Lisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaiɗai ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 22. Ina shiga ɗaki Abdulmajid ya fito daga toilet. Majid ya ce, "Allah sarki bawan Allah, shaf na manta da ku. Abubuwa sun yi wa ku yi haƙuri kaji." Nura da ya kafe shi da ido yayi. Ciro wata takarda ya a cikin dukunkunan nan aljihun shi ya miƙa wa Majid. Majid ya murmusa ya karɓa ya fara karantawa. "Assalamu alaikum, ina mai baku haƙuri ga ɗawainiyar da kuke yi da mu. Na san kuna fama da kanku kuma. Hakan ya sa ni tafiya neman dangin ma ƙauyen Bichi. Insha Allah zan dawo nan ba da daɗewa ba don tafiya da ya Nura. Ku ci gaba da kula min da shi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, ni ce Naila." Allah sarki cewa Majid ya kamo hannun Nura kamar ya san me yake cewa ya ce, "Ka yi haƙuri, za ka daina ganin ƙanwarka na ɗan lokaci, za ta je ta dawo kaji." Ya shafa kanshi kamar ɗan yaro. Ya ce, "Bari na je masallaci ne sallah." Majid ya fita daga ɗakin, a falo suka haɗu da Daɗi, shi ma masallacin zai je. Zaid na kallon su ta hannun ƙofa, ya turo waya ya kira Ziyada. Nan take shaida masa sun zo gidan wata antinsu, can za su kwana. A hankali ya ta bugun cikin ta sai da ta gaya mai abin da yake son sani. Ya mata sallama ya ce zai je masallaci. A fili ya ce, "Su ba kowa a gidan yanzu, daga ni sai mai sai zai nema." Da kyau. Ya fito daga falo ya nufi gun mai gadi ya ce, "Ba na abin da ame kawo maka jiya." Jiki na rawa mai gadi ya ɗauko ya bashi. Zai ce, "Yaushe za su dawo?" Mai gadi ya ce can suke magarba da isha. So sai bayan isha'i, sai ma sun gama karatun da suke a masallaci, sai bayan isha'i wajen ƙarfe 8:30. Zai murmusa ya ce, "Yanzu 6:22, ina da lokaci." Mai gadi ya murmusa, zai shige ciki. Daidai ƙofar ɗakin mai da zubar da wani abu kamar ruwa, in ba ka kalli wurin ba, ba za ka san akwai abu a zuba ba. Murmushi na mugunta. Da ta fito ta taka za ta sulɓe ta faɗi, kila ta samu karya ko tsagewar kafa ko gocewar ƙashi. Allah ya sa duk abubuwa ukun su same ta. A ran shi ce da kin fito Hajiya mai da zaki muguwar faɗuwa, wani mummunan abu zai samu ƙashin jikinki, ko na hannunki ko na bayanki ko na kafaɗinki ko kuma duka. Allah ya saka. Ya wuce ɗakin Majid cike da annashuwa. Duk abubuwan da yake kan idan Najwa, tunda ta ji an buɗe ƙofar ɗakin Majid ta leko, ta san ba lafiya ba. Ganin Nura ya shigo da wani abu ya yi hanyar ɗakin Momi, ta san cewa wani abu yake shiryawa. Sai da ta yi kusan minti 11 tana neman abin yi, kafin ta yanke hukuncin ɗauko mofa. A hankali ta buɗe ƙofar ta ƙarasa gaban ɗakin. Tsugunnawa ta yi ta lakuto abin ƙasa, kamar mai kamar sabulu, yauƙi da santsi gare shi. Mofa ta sa ta goge, ta shiga toilet ta wanke mofa ɗin, ta dada ruwa ta zuba ruwan a ƙasa ta sake gogewa, santsin da yawa, sai da ta ɗau tsawon lokaci tana gogewa kafin ya gogu. Har ta taka ta ga lafiya lau, ko Momi ta taka ba abin da zai same ta. Da sauri ta koma ciki. Kasa kunne idan jin ihun Hajiya Mero, shiru ba wani labari har kusan awa 1 ya shuɗe. Ina jin ƙarar buɗe ƙofa ya miƙe da sauri yana leƙenta. Daɗi ya ziyarce shi. Tana fitowa ta wuce kicin. Baki buɗe zai inda ta ba da ido. Ya aka yi haka? Ta wurin ta biya sani.
Ran shaɓace latso ya Armstrong yana mai faɗa abin da ya bashi bai yi ba, ko tangarɗa ba ta yi ba balle ta faɗi. Am da mamaki ya ce, "Ka tabbata ta wurin ta bi?" A fusace zai ce, "Wannan wani irin shirme ne, ba ni na saka da kaina ba? Ta wurin ta bi." Armstrong ya ce, "Kai, anya, abin ne yana da ƙarfi, ko ya ka taka sai kayi mummunar faɗuwa, balle tiles da santsinsa yake da yawa. Gaskiya ba zai yiwu ba kuma a ce bushewa yayi. Maybe wani ya gani ya goge." Zai ce, "Kar ka gaya min maganar banza, wa zai goge? Ba kowa a gidan fa." Haushi sa zai kashe wayar, ba haka ya so ba, ya so Hajiya Mira ta na kashe. Wuri ya kure amma zai san abin yi kafin gobe. Haka ya ɗaura alwala yayi magarba. Washe gari, da sassafe Anta Aina ta tashi ta haɗa musu breakfast da taimakon masu aiki. Ta shiga ɗakin yara ta tashe su ta umarce su da su yi sallah. Ta ja kan dining ta zuba musu breakfast, dankali da liver sauce. Sai tea gefe kuma farfesun kayan ciki. Sosai suka ci kafin ta ja Muhsin ta fara mai wanka, sannan ta cuɗa Zinatu. Ta shirya su cikin uniform ɗinsu. Kafin ta kai su makaranta da kanta, bayan ta ce lokacin break za a kawo musu abinci su faɗi me suke so. Muhsin ya ce Indomie da dafaffen kwai. Zinatu ta ce fried rice da coleslaw. Ta ce shikenan, za ta kawo musu lokacin break. Da ta dawo gida ta yi nata wankan, ta leƙa ɗakin da aka sauke Hajju. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da ita. Ta ce, "Mama, ina kwana? Ya kwanan bakunta?" Hajji ta amsa da fara'arta. Ta ce, "Mama, ki fito mu yi kalace." Tare suka fita, Ziyara ta sako shi ne cikin wasu riga da skirt na material. Ta gaida su duka ta tambaye su Zina. Aina ta ce, "Haba, ai sun daɗe a makaranta." Suka yi breakfast tare, ta ce ma Ziyara ita za ta sauke ta a makaranta sannan ta wuce aiki. Ta bayan aiki umarnin ƙarfe 9:30 a gama abincin Zina da Muhsin, za ta zo ta ɗauka. Bayan ta ce da Hajji ta saki jikinta sai ta dawo, ba da daɗewa za ta yi ba. Suka yi ma juna sallama ta yi musu fatan a dawo lafiya. Hajji ta kwaɗi da halin Aina, har tana cewa insha Allah in komai ya lafa za ta sa Abba ya aure ta. Dan ta lura yana son ta ita ma. Yau ba kamar kullum dukan su uku suka fita, kowanne da abin da ya je nema. Dadi yan buga bugan shi ya je, Momi neman mafita take. Majid ko ya je ba da cikin mai siyan gida ne. Zai na jin kanshi a sama shi kaɗai a gida, wani tunani ya zo mai. Zai samu damar cin uban mai hankali kwance. Waya ya ɗauko ya latso Armstrong, ringing ɗaya ya ɗauka. Me yasa suka yi so Armstrong ya ce, "Ka kawo min cocaine." Armstrong ya san iyakacin zai giya ko sigari baya sha. Yau shine da cewa a kawo mai cocaine? Me zai da shi? Armstrong ya ce, "Ko zan iya tambayar ka?" A fusace ce, "Ba na son tambayoyin banza, ka yi abin da na ce maka." Ya kashe wayan. Ya kalli tea da biredin da Majid ya kawo mai kafin ya fita yi tsaki. Ta ya za a iya fara shan wannan abin? Sake latso Armstrong ya ce ya to mai da abin karyawa. Karfe 2 na rana, lecture ɗaya ta dawo gidan Anta Aina. Waya suke ta yi tun bayan sallah azhar, kalaman ƙaryan shi yake ta karanto mata. Ta yadda da duk wani kalaman shi, duk maganar da ya ta samu zama a zuciyarta, har ta sanar da shi cewa yau za ta yi magana shi da yayanta. Ita tana so a musu aure ne da gaggawa. Zai yi shiru yana jin haushinta. Wai ta zai fara auren yarinyar nan? Ya fa lura da gaske take. Kawai bari ya sa su Armstrong su yi mata fyaɗe. Nan da nan zuciyar shi ta mai gardama, ba zai bari hakan ta faru ba. To ko me yasa? Bai son dogon tunani, zuciyar shi ta sake mai wani tunanin. Ko dai aure ta ya kuntata rayuwarta, daga baya sai sake ta ya wulaƙanta ta. Ya ce, "Wallahi kamar kin san a matsa nake nema. Dan Allah ki saurin gaya mishi zan turo magabata na." Dan ya ci gaba da gaya mata kallon san da yake mata, ita kuma ta shiga yanayin masoya. Kalaman da ya mata amfani da su yau sun matuƙar girgiza mata zuciya. A ranta take ji bata da miji sai ZSA ɗinta. Har tana ji in bata aure shi nan da nan ba wani mummunan abu zai samu zuciyarta. Tana jin kunyar ya maji, amma dole shi za ta samu ta tsana mawa, tunda zai ya ce ta gabatar da shi. Ɗakin Momi ya shiga ya ɗaga katifa ya ajiye paket ɗin cocaine ɗin a ƙarƙashin gadon. Murmushin mugunta ya ce, "Dole ki zaman gidan yari. Kama mutum da cocaine a Najeriya babban laifi ne wanda yake daidai da kisan mutum." Ya fita cikin farin ciki. Zuwa anjima zai kira headquarter 'yan sanda ya gaya musu ya ga wata leda ta cocaine a gidan Alhaji Abba Abu. Ya fita daga ɗakin da farin ciki, yau zai ƙara ƙuntata ma Mero. Ya koma ɗakin Majid ya latso wayar shi, ya soma magana cike da gadara da isa. "Labaran, zan turo maka namba Alhaji Abba Abu, zaka kira shi. Zaka ce mishi ka ji labarin yana son sai da gidan shi. Ka gaya mishi zaka siya da gidan da kuma miliyan 50. Zaka ba shi sati ɗaya ya settling. Zaka zo ku yi magana gaba da gaba." Bai tsajin me zai ce bai kashe waya. Da murice sun dawo gida dukkansu, mutum na gaya ma Daddy duk a wulakance ake taya gida. Daga masu cewa miliyan 25 sai masu cewa miliyan 20. Daddy ya ce, "Maganar banza magana wofi. Ko lokacin da marigayi Sadi ya gina gidan nan ai ya kai miliyan 20 ɗin. Balle yanzu da komai tsada yake. Dan sun gane buƙatar kuɗin ne suke mai gidan ta yin banza." Me ta ji wani dimmu a zuciyarta, Abba ya tana gidan Sada ne? Wai ba dai asirin nan ya fara karyewa ba. Wai yaya abubuwa na ta ɓare mata. Ta dai share ta ce, "Shi yasa na ce muku abin zancen sai da gida, don wulakanci ta yin banza ake mai gida." Daddy ya ce, "Kina da abin da zaki biya Alhaji na kowa?" Ta yi tsaki, "Ku rabu da ɗan iskan na, ɗaukar ƙara zan yi." Daddy ya ce, "Kina da matsala. Gida ko yau aka sami mai siya miliyan 30 wallahi sai na sai da shi. Faɗin da ya fi ƙarfin ka aika mai da shi wasa. Mu dai san mun rabu da su." Shiru dai tai dan ta san yanzu abin da ya sa kan shi yake yi. Majid ya ce, "Ɗazu na je gidan Anta Aina, duk yaran na gaishe ku." Daddy ya murmushi ya ce, "Duk suna lafiya ko? Sun saki jikinsu ko?" Majid ya murmusa ya ce, "A ce Mazinatu ne ta zo mu je gida, wallahi ta ce ba inda za ta." Suka yi dariya banda mai ta ɗaure fuska. "Yau Daddy, mun yi magana da Ziyara kan wani yaron da yake neman ta. Yana neman izinin zuwa gunku, dan da gaske yake." Mira ta ce, "Ba ta da hankali?
Muna cikin halin haulayi shine take neman ɗauko mana aure? Dadi ya ce, a'a Maryam, ai kin ga bata da masaniya kan abin da ke faruwa. Kuma ai bayan suka ce suke son auren ba. Gabatowa za a yi kafin kuma ya lafa sai in buga buga mata abin da zan iya daidai gwargwado. Dan ya fi da yarinya ta samu miji a aurar da ita. Kai Abdulmajid, ka ce mata ta gaya maka wane ne shi. In an yi bincike mun yaba da halayen shi sai ya turo magabatan shi. Majid ya ce, Dadi, bincike ko ba zai mana wuya ba, saboda an san yaron a Afirka baki ɗaya. Ko da ta ce, wane ne? Majid ya ce, zai da Sadam Audu gatan marayu. Mummy da Dadi lokaci ɗaya suka ce, gatan marayu dai? Majid ya jinjina kai. Dadi ya ce, ai ko mun je mishi gaisuwar baban shi wata rana da za mu zo Kano. Mai da daɗi ya lulluɓe ta, shikenan ƙarshen wahalar su ta zo. Dukiya da abin da ya tara ya linka na Alhaji na kowa so 100,000. Ta kasa ɓoye farin cikinta ta ce, ai sauri ya zo wallahi, ko ina ɗiyata ta gan shi? Allah ya mi iko. Tuni Dadi da Majid suka gano inda ta dosa. Dadi ya ce, Maryam, ki fita idona, ba auren jari zan ma ɗiyata ba. Da shi ya ganta ya ce yana so da ban amince mai ba, sai ya nemi so a gurin yarinya. Amma tunda ita ta ce tana so zan yi binciken yaron. Duk da zahirin yaron muka sani baban shi mutumin kirki ne. In muka gano yana da wani hali ba za mu yadda ba, dole su yi haƙuri da juna. Abin da kike tunani ba haka zai faru ba. In abu ya tabbata aure za mu yi yarinya ba maganin matsalolinmu ba. Mira a fusace ta ce, wani Dadi me ka ji na ce? Dadi ce, na dai gaya miki, ki fita ido na. Tashi ta yi fu ta wuce ɗaki rai a bace. Alhaji Labaran ya kira Dadi ya karanto mai duk abin da zai ya gaya mai, banda kuɗin da zai biya. Yace zai zo ya ga gida sai su yi ciniki. Dadi ya yi hamdala ya ce, ku zo ku ga gida gobe. In gida ya min sai a yi ciniki suka yi sallama. Ya gaya wa Majid yadda suka yi. Majid ya ce to alhamdulillah, Allah ya sa su siya da daraja. Da daddare zai ya kira headquarter 'yan sanda ya ba su bayanin ganin matar gidan da koken. Ya musu kwatancen gidan Alhaji Abba Abu. Nan da nan aka cika motar 'yan sanda da police suka yi gidan Alhaji Abba Abu. Suna falo ga baki ɗaya suna cin tuwo, police suka shigo gidan, gaban su ya faɗi. Babban ɗan sanda ya ce, ina Hajiya Mira Abba? Mira ta ce, ya aka yi, daga ina? Ya ce, mun samu labarin cewa kin shigo da koken garin Kano. Yanzu ma kai na cikin ɗakin baccinki. Zaro ido suka yi duka, a tare suka maimaita, koken? In ji uban waye ce haka? Inspector ya ce, kina iya fito mana da su a sallame ki tare da fahimtar juna. Amma ba wa hukuma wuya zai iya ƙara miki laifi. Tun kafin mu kai ga binciken ki fito da su. Muna da na'ura mai bincikar kayan maye. In dai suna gidan nan, duk inda suke za a gane su. Ya ba sauran umarnin kunna na'urar su hau bincika gidan. Haka suka barbazu suka hau bincike da na'urar. A ɗakin su mai ba inda ba a duba ba na daga ƙarƙashin gado, saman silin, toilet, wardrobe, ko ina. Duk wani lungu da saƙon ɗakin mai sai da aka duba, amma ba a ga komai ba. An bincika kowane ɗaki na gidan. Na ji wani ɗaki daga an shigo bincike duk ta bi ta tsorata. Majid ce ta kwantar da hankalinta, bincike suke. Haka ma ɗakin Majid aka bincike jikin Nura da ke baccin ƙarya. Daga nan sai ɗakin yara da ɗakin Zainima. Ko ina na gidan sai da aka bincika, har da jikin sai da aka sa na'urar nan aka bincike su. Sai da suka zagaya boys quarters amma shiru. Kowa ya dawo rahoton cewa ba su ga komai ba. Inspector da mamaki ya ce, kun tabbata? Dadi ya ce, kun san muna iya kai ƙarar kotu saboda haka? Gaba ɗan iska Dadi, sai kotu ta shiga tsakaninmu. In ban da cin zarafi a rasa inda za a zo neman koken sai gidan nan? Ta ci kwale inspector ɗin, don ubanka sai ka nemo min koken a cikin gidan nan. Saboda kure nan binciken ku zai kawo ku nan? To mu je ga ƙara binciken mu ko in kwale ma jikina har ciki ka gani ko na ɓoye a can. Da kyar Majid ya raba Momi da inspector, inspector ya ba su haƙuri, ya sanar da su cewa waya aka musu aka ba su kwatancen gidan. Aka tabbatar musu da cewa akwai koken a ɗakin hajiyar. Dadi ya ce shikenan ba wani abu, amma nan gaba ka ƙara shiga gidajen mutane haka ba tare da suna da shaida ba. Suka sake ba su haƙuri suka wuce. Mira ta haki, wallahi Alhaji na kuwa ne, shine da iskancin nan. Ai ko sai na yi mai wulakanci da ni yake zancen. Dadi ya ce Maryam, tunda dai ba su nasara akan mu ba sai mu gode wa Allah. Dan tsakanina da Allah na mugun tsorata. Sai mu sake kula da lura, kuma waye Allah ya fi su. Majid ce na gode wa Allah da yaran nan ba sana, da hankalinsa a tashe yake. Allah ya ƙara tsare mu, suka amsa da amin banda Mira da ke ta huci. Sai da ya zauna dirshan a ƙasa, a 'yan kwanakin nan abubuwa ba sa tafiya yadda ya tsara. Karo na uku kenan yana shirya abu yana rugujewa. Amma yana tabbacin wannan da kanshi ya ɗaga katifa ya saka koken ɗin nan. Ko dai ba su bincika da kyau ba ne, amma da na'urar bincike suka yi amfani. Ya san yadda abin ke aiki, ko da nesa da kilomita 10 ne zai iya gano abin. Zuciyar shi ta raya mai wani ya ɗauke ya salwantar kamar yadda yake bata maka duk wani shiri. A fili ya ce to waye? Shi ya san lokacin da yake shirin ba kowa a gida. To ko aljanu ne? Kai ba zai yiwu ba. In ma ɗaukewa aka yi wani ne ya ɗauke, wani da ya san duk shirin da yake yi. Kuma waye zai biya abin da ya yi? Koken ɗin nan ya kai kusan miliyan in saidawa za a yi. Dan ma abin ko a jikin shi. Da wanne da ya kukan asara kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Zai gano ko waye, ko da aljani ne zai gane bai da wayo. Kafin daren, tana lura da duk wani takun Nura. Ta ga ya shigo da wani package a hannu, hankali kwance ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ɗakin. Ya shiga bai yi minti 2 bai fito. Shi kaɗai ya fito ba package ɗin. A ran ta ce to me a ciki? Kila wani sharrin zai kulla musu. Ya sa mukulli ya sake kullewa, ya kuma falo ya suma kira kira waya yana ba da oda a wurare daban-daban. Ta lura shi ɗin wani babba ne, yanda yake waya yana ba da umarnin kuɗi kaza a yi kaza da shi. To me yasa yake yin haka? Ko wani laifi suka yi mishi yake son ɗaukar fansa? Haka dai ta yi lamo tana ta sakawa da kwancewa. Babban burin ta ɗauko package ɗin nan ta ga ko menene. Ba za ta iya shiga ɗakin ba saboda ɗakin a kulle yake. Tana wannan zantuttuka aka kira azahar ta yi sallah.
Jim kaɗan ta ji Nura na waya, da alamu da mai gadi yake waya. Dan da sauri shige ɗakin Majid, kila sanan mai yayi madan ta dawo. Mami na dawowa ɗakin ta shiga, cin ta fito ta shiga kicin dan ɗaura musu abinci. Wannan ita ce kaɗai dama ta ciwon Najwa. Da sauri ta buɗe ƙofar ta leƙa ta windo, ta ga Mami a kicin. Ta yi ta shige ɗakin. Ta fara nema nema a durowa da duba a cikin wardrobe ba ta ga komai ba. Ta saka stool ta duba saman wardrobe, ba komai. Hankalinta ya kai kan ƙarƙashin gado. Tana dubawa ko ta ga package ɗin, ta zaro shi da kyar. Ta ji alamun tafiyan Momi. Ta san halin da za ta iya cewa ma ita ce ta kawo komai a ciki. Da sauri ta buɗe window ta wurga abin ya faɗa baya. Ta rufe da sauri ta hanyar fita, suka yi kicibis da Momi. Gaban Najwa ya yanke ya faɗi. Momi ta bi da kallon tuhuma. Ta ce, "Me yake a ɗakin nan?" Ta ce, "Zuwa ne na gyara muku, ashe a gyara yake." Momi ta bi da kallon rashin yadda ta ce, "In na duba abuna ban gani ba ke ce." Najwa ta ce, "Na yadda." Momi ta ce, "Wuce ki ban wuri, munafuka." Najwa ta yi sauri za ta wuce, Mira ta saka mata rangwashi a tsakiyar kai. Najwa ta ɗanyi ƙara tare da ɗan guntun hawaye, ta fita da sauri ta faɗa ɗaki. Tana mulmula kanta saboda azaba. Sai da ta gama kukan zafin kanta kafin ta tashi ta zagaya bayan wundan ɗakin su Momi. Ɗaukar package ɗin ta zagaya bayan can baskwata. A hankali ta buɗe package ɗin. Wasu garin powder ne kusan leda 5, an yi sealing ɗin shi. Kuma me ta san ba abu mai kyau ba ne. Ban ɗakin da ke wurin ta buɗe ta shiga. Ta buɗe masan ta jefa can cikin shadda ta rufe ta gudu, ta wanke hannunta ta koma cikin gidan. Wannan kenan. Murmushi ta yaran da ta ce, "Akalla dai na rage mace wani bacin rai. Ashe dama koken ne? Allah ka shiga tsakaninmu da mugaye." Bacin rai ya hana Zaid bacci, jira yake safiya ta yi gano waye yake mishi abubuwan da yake mai. Kamar kullum su uku suna fita, zai ya fita wurin mai gadi rai a ɓace. Kai, bayan sa Abdulmajid akwai wani a gidan nan ne? Mai gadi ya girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Ka tabbata yaran gabaki ɗaya aka tafi da su?" Mai gadi ya ce, "Eh, akan ido na na ga Hajju, Ziyada, Zainima, Musin da Zinatu suka ba Hajiya Ainawu. Duk sun tafi." Zai ce, "Kai, akwai wani a tare da mu. Ya za a yi sai na yi shiri sai a bata min shiri? Ko aljini ne yau sai ya bar gidan nan." A hankali mai gadi ya ce, "Najuwa." Zai ya kallo shi ya ce, "Wa? Najuwa. Najuwa na cikin gidan nan tabbas, nakan ganta ta yi hanyar baskwata." Zai yi murmushin takeici, ita ce ta san sirrin shi, ita ce take san rusa mai shiri. Fuska ɗaure ya ce, "Wace ce ita?" Mai gadi ya ce, "Baƙon Majid ce, Hajiya ba ta son ta dai." Cikin ɓacin rai zai ce, "Kuma wace ce sai ta yi nadamar shiga gona ta." Yi cikin gida a fusace. "Mama, I miss you sosai wallahi." Ba mu ta ji an bugo ƙofar, gaban ta yanke ya faɗi. Ganin Nura gaban ta ran shi a ɓace, kallon juna suke ido cikin ido, tsanar junansu a zuciyoyinsu. Duk da ta tsorata da lamarin shi, dan shi ɗin abin tsoro ne. Handsfree ta saka ta ci gaba da cewa, "Mama, idan an ma mutum laifi ko an zalunce shi ko an kware shi, me ya kamata ya yi?" Mama ta ce, "Sai ya haƙuri, sai ya buɗe zuciyar shi, sai Allah ya saka mai." Kan zai ya sara ya buga, ya san me muryar nan, tabbas ya san wannan muryar. Najwa ta ci gaba da cewa, "Mama, ɗaukan fansa fa?" Mama ta ce, "Ai ba a san mutum ya ɗauki hukunci a hannun shi. Ko dai ya kai ƙara gurin hukuma ko kuma ya bar wa Allah, shine kaɗai baya zalunci. Shi kaɗai ne adali mai adalci." Mama, misali a ce ɗaukar fansa ta mai da ni abin tsoro fa? Muryar mama ta canza ta ce, "Najwa, ba zan yafe miki ba in har ɗaukar fansa ta canza ki a kowane dalili. Ina miki addu'a ba wani abu da zai saki canzawa daga halayen ki da na san ki da shi. Duk da na san tambaya kawai yake da neman ilimi." Cikin Indiyanci mama ta ce, "Ki koyi yafe wa mutane." Ba zai shiga da jin maganganun da masu kamata suka ara da tsakiyar kanshi ba. Ba zai jure jin maganganun su ba wanda ya tsargu da shi suke. Da sauri ya fusge waya hannunta yana huci. Najwa ta samu ƙarfin gwiwa ta ce, "Ka faɗi abin da ke ranka, na san kana magana." Da mamaki yake kallanta, tun yaushe kike bibiya ta? Murmushi ta ce, "Tun da ka zo gidan nan. Abin da ya faru jiya a gidan nan ke ce ko?" Ta ce, "Mummy na ce ka ji muna waya da ita. Ka ji abin da ya kamata ka yi. In laifi aka maka ba ta kai kamata ka biyo ba. Ka bar su da Allah ko ka kai ƙara gurin hukuma. Allah ba a zalimin kowa ba ne." So ya yi mata lagalaga, ya nuna mata irin kala asarar da ta mai wurin yi mata jina-jina. Sai dai ran shi ba zai bari ba, saboda me? Saboda mace ce, cewar ran shi. Amma ya ce zai bige ta, me zai ji? Tsaki buga ya ce, "Ki fita daga harkata." Da ƙarfin hali ta dariya sosai ta ce, "Ka fara tsoro na ne tun da wuri haka? Ai duk wani shirin da kai ni ke warware maka. Duk shirin da zaka yi nan gaba ma zan warware maka. Mutukar ba za ka gaji da haɗa mugunta ba, ni ma ba zan gaji da warware maka muguntarka ba. Har sai asirinka ya tono." Hannu ya sa ya kwashe ta da mari, ya sake marinta da ɗayan ɓangaren tare da nuna ta da ɗan yatsa. "Ki fitar ga harkata, kika sake shiga harkata sai na kashe ki, ki yadda da ni." Ya fita a fusace. A fusace ya fita ya shiga ɗakin su, kanshi na harbawa, ya sa hannunsa biyu ya riƙe. Ɗakin ke juya mai, a daddafe ya isa ga bango. Muryar nan, muryar nan, muryar matar da ya waya da ita ta tana mai da maman shi. Jacob ya zauna akan kujera, ya ciro wayar shi ya latso Armstrong, ringing ɗaya ya ɗauka. Cikin sanyin murya ya ce, "Am, ka dawo ka ɗauki ni, zan bar gidan nan." To me zai tsaya yi? Wannan yarinyar ta gama kwance mishi komai. Wannan wasan ya zo ƙarshe. Kai, ba yanzu ba tukunna. Tunda bai gama da Ziyada ba, bai mallaki gidan ba. Amma zaman shi ya ƙare a gidan a matsayin wani Nura ko kurma. Zai fito musu a asalin shi. Wayar da ta sake ringing a karo da biyu, hawayen da ta share tare da janyo wayar ta kara a kunne. "Hello?" Jim aka kafin aka ce, "Najwa, lafiya kuwa? Ya na ji muryar ki haka? Fatan dai kina lafiya." Kamar jira take da fashe da kuka, hankalin mama ya tashi sosai. Ta hau tambayar ta me ya faru. Da kyar ta ce, "Wani ne ya mare ni." A ɗaro da ta ce, "Mari Najwa, me kika mai ya mare ki?"
Dama gidan nan ana cutar da ke? Sai da Najwa ta tattaro nutsuwarta kafin ta ce, "Mama, ba sa mun komai, akwai wani da ya shigo gidan shi da 'yar uwarsa. Suka yi ƙarya asalin su. Sunan shi Nura, ya ƙarya cewa shi kurma ne kuma bebe. Mutum ne ya kawo su. Mama, Nura ba mutumin kirki ba ne kuma akwai abin da yake shiryawa. So da yawa ina kama shi yana waya a baya. So da yawa ina kama shi yana ba su umarni." Dan ta kwashe mata maganganun da ta ji Nura yana yi har na koken da yadda ta taimaki su Majid. Mama tana sauraron Najwa ta jinjina kai ta ce, "Tabbas mugu ne Nuran nan. Ya kware da mugunta. Amma abin da ya kamata ki gaya wa Abdulmajid, ki gaya masa da wa suke zaune yana nufarsa da sharri. Ke kuma ki kula da kanki, ba imani gare shi ba." Najwa ta ce, "Mama, ki min addu'a, tsoro nake ji." Mama ta ce, "Ki dawo Indiya dan Allah. In dai dan dan uwanki ne wallahi na haƙura, na rungumi kaddara. Ba zan yadda ke ma in rasa ki ba, ba zan iya ɗaukar wani rashin ba." Sai da Najwa ta kwantar mata da hankali kafin suka yi sallama. Ya zo fita ya ci karo da Abdulmajid, guntun tsaki yayi. Majid ya dago da murmushi ya ce, "Malam Nura, ina zaka?" Ya kamo hannun shi kamar ƙaramin yaro ya ja shi zuwa ciki. Cikin zafin nama zai ƙwace hannun shi. Majid ya dube shi da mamaki kafin ya dan danne. Ya sake kamo hannun shi ya ce, "Ya haƙuri abokina, ka fita baka san kowa ba. Ka ƙara haƙuri har Naila ta dawo." A karo na biyu zai fincike hannun shi. Majid da mamaki ya lalube shi, Nura kuma bai taɓa mai haka ba. Amma da kanwar shi ta bashi, gashi kuma Nuran so yake ya fita, ya zai yi? Bari ya mishi yar dabara. Majid bai haƙuri bai sake saka mai sassanyen murmushi. Ya ce, "Ka yi haƙuri mu je mu ci abinci." Ya ƙara shi da riƙo hannun shi da ƙarfi. Zai cikin zafin nama ya ce, "Ka fita daga harkata." A razana Majid ya yi baya. In kunnen shi ya je mai daidaito Nura kurma magana ya yi. Gaban shi ya fara dukan tara tara. Zai buga tsaki ya fice daga gidan. Shi kuma Majid ko ya tsaya kasa ɗagawa. Da kira tattara nutsuwar shi yau bayan Zaid, sai dai kafin ya isa ya ga Nura ya shige wata mota sun wuce. Kan Majid ya daure, ya rasa me ke faruwa. Muryar Najwa ya ji, "Jan," ya juyo gare ta. Kallo ɗaya ta mishi ta karanci rashin fahimta a tare da shi. Yana son bayani. Ta sake faɗin "Jan", cikin sanyin jiki ya amsa mata da "Pure Heart." Ta murmusa ta ce, "Ka shigo ciki." Ta murmusa ta ce, "Ka shigo ciki, ina son na gaya maka wani abu." Ba musu yayi hanyar cikin falo suka samu wuri suka zauna. Wayar ta latso recording ɗin maganganunta da Nura, inda take ce mishi ta san shi ba kurma ba ne, da lokacin da Nura ya barazana kashe Najwa in ta sake shiga saukaci. Cikin Majid ya fara rawa, yasa Nura da Nila suka shirya ƙarya. Me suke so a tare da su? Me suka musu da suka zaɓi cutar da su? Ganin haka yasa Najwa fara magana. Dan ta bashi labarin duk abubuwan da ta sani game da Nura kafin ta dora da cewa Nura ba abin da ya ce ba ne shi, maƙaryaci ne saboda ya maka ƙarya. Bai cancanci tausayin ka ba. Ina tunanin ya zo gidan nan ne don ya cimma wani buri na shi. Sai mu gode wa Allah da ya sa ba su kai ga cutar da ku ba. Allah ya fi su, Allah zai ci gaba da kare ku. Majid ya furzar da nauyi ajiyar zuciya ya ce, "Pure Heart, ina son na san dalilin sa na yi mana haka. Ko yana da wata matsala ce da mu, ina so in san dalili. Ni fa kawai taimaka masa na so ne, amma me yasa?" Najwa ta ce, "Na san taimakon su kai, amma ya kamata ka zama mai kula. Duniyar mu a yau daga taimako kake kawo wanda zai cutar da kai. Mu gode ma Allah da bai ma dora su akan ku ba. Sai ma ya dora ku akan su asirin su ya tono. Allah ya sa ƙarshen kenan." Ya kura mata ido ƙaunar tana fuskar shi. Ya ce, "Hakan ba zai kasance ba tare da taimakon ki ba. Pure Heart, ke alheri ce a rayuwata. Na gode ƙwarai, Allah ya ban mu tare." Ta rufe fuskarta tana dariya tana amsa addu'ar shi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.